Mun gani satin da ya wuce nan ko wannan kwanakin da suka wuce, hatsari da yawa da suke faruwa, musamman ma da motocin bus, motoci kenan na transport public. To ministan transport namu na cikin gida ya hido da bayani na cewa an sa lokacin wanda motoci na bus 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 za su riƙa zarganiya a cikin Niger kenan. A cikin duka faɗin Niger motoci za su riƙa tashi daga bus ko za su iya hita daga gari, zan mu ce a ƙarfe 5 dukka faɗin Niger, ko balaguron cikin gida ko balaguro zuwa ƙasashen waje, babu motan da za ta huce barrière kafin ƙarfe 5 na sahe kuma har zuwa ƙarfe 12 na dare. Sannan kuma daga ƙarfe 12 na dare har zuwa ƙarfe 5 na sahe babu motan transport public, motan bus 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 da za su riƙa zarganiya a cikin duka faɗin Niger gaba ɗayan shi. Wannan abun an hana, minister ce cikin kawo tsaro ne. Anan ba wai zancen sa doka ba, muke kiran su chauffeur kin da kansu da kuma kamfanoni wanda suke da motoci na bus na transport, ku sanya ne kuke ɗaukan chauffeur ku. In akwai daman ku riƙa yi musu test na drug da na hankali, abu ne dole ku yi shi saboda kariyar lafiyar 'yan ƙasa, saboda kariyar rayuwarsu da rayuwar 'yan ƙasa, su chauffeur kin da karewan kadarar mutane. Wannan mataki ne mai kyau da hukuma ta ɗauka, amma kuma kira kullum ga su masu bus bus su tsakaita a bisa ma'aikatansu da masu tuƙin motocinsu da 'yan kamashin su. Sannan su ma kuma masu tuƙin motan da 'yan kamashin su kiyaye rayuwarsu, su kiyaye rayuwar mutane. Gudu wanda ya huce limit bai kamata ba, amma wasu tserere irresponsible bai kamata ba. Allah ya kare kuma insha Allah hanya duka masu bulaguro su riƙa zuwa suna dawon su cikin lamun lafiya insha Allah. Ga Niger kuma Port Sec, mun gani a ziyarar General Tchiani da ya a ƙasar Algeria na cewa akwai Port Sec, port wanda za a yi shi a Agadez, wanda babban matattaran kasuwanci ce wanda zamu riƙa kawowa kayayyakinmu daga ƙasashen waje, musamman ma daga ƙasar Algeria da take kusan mu kenan. To déjà ministan kasuwanci Messi Abdullahi Saidu ya tafi ya diba wurin a Agadez inda za a yi ginin wannan port sec, kuma za a yi zone libre économique, zone libre d'échange kenan. Zone libre yawanci in akwai port, akwai wurare wanda in ka je ka siyo kayayyakinka daga wurin ba su da dédouanement. To a ciki za a yi irin wannan wuraren wanda zai sauƙaƙa kasuwanci sosai. Ba wai zai zama to babu dédouanement a cikin duka ƙasa ba, a'a, suna hitawa akwai limit kin wuraren wanda in suna iya zarganiya. Misali a ce idan Agadez gaba ɗayanta zone ne na échange libre kenan, duka kayayyakin da suke Agadez suke zarganiya a kasuwoyi na Agadez kaya ne cikin rahusa zaka riƙa samun su, basu da dédouanement. Amma in zaka hita da su wajen wasu jiha daban ko ka ɗauke su ka kai su wata ƙasa daban, dole sai ka bi dokan dédouanement na cikin ƙasa. Idan akwai dédouanement sai ka biya, in babu kuma ka huce wanka. Wannan mataki ne mai kyau, da fatan kuma cewa da gaske da gaske zan mu gani an fara gaskiyan ginin wannan port sec na Agadez, kuma har ma cewa nan da wasu ɗan lokaci, wasu 'yan shekaru, ginin shi ya kama bai tsaya ba, ya fara amfana da ƙasar mu Niger. Nan kuma da muka gani ministan lafiya na Niger ya sa hannu da ma'aikatan jakadancin ƙasar Amurka a Niger na yarjejeniyar sa hannu dan Amurka ta tallafa ma Niger da kusan miliyan 106 ne ko 105, miliyan 100 da wani abu a tsawon shekara 5 idan a kula da lafiya, a yi maganin malaria, wane ne da wane ne, cututtuka daban. To mun gani hayaniyan da ta faru na cewa ƙasar Zimbabwe da Zambia sun ƙi amsa wannan abun, a sabon da cewa Zimbabwe da Zambia suka ce cikin sharuɗan da aka sama ƙasashen su akwai abu wanda amma baya gyara intérêt national kinsu, baya gyara ƙasan su. Akwai cewa sai sun riƙa ba da wasu bayanai ga ƙasar Amurka na lafiyan su, akwai cewa har sai sun riƙa ɗaga ma Amurka kafa ta riƙa samun wani arziki, ta riƙa ɗaukan shi daga ƙasashen su. Burkina Faso mun gani sun yarda da wannan yarjejeniya, yanzu sai muka ga Niger ita ma ta zo ta amince. Zan mu yi binciken duka takardun da aka kawo na wannan abin, idan akwai su zan mu karanta su, mu hito mu yi muku bayani don mu gane me yasa yamma Niger da Burkina Faso sun yarda da wannan cooperation kin ta lafiya da Amurka, amma can kuma Zambia da Zimbabwe ba su yarda ba. Zan mu binciko, zan mu zo mu yi muku dogon bayani insha Allah daga mun samu takardun da 'yan ƙasa su san menene yake faruwa a tafiyan ƙasar mu. Har yanzu a cikin Niger, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya karɓi bakuntakan Mama Keta, babban ma'aikaciya coordinatrice kin Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi aiki a Niger, wanda yanzu aikin ta ya ƙare a Niger kuma za ta bar ƙasa, ko mu ce har ma ta bar ƙasa ranar 2 ga wannan wata na Mars. Ta je ta kai ma Prime Minister ziyaran bankwana, kuma ta ƙara gode mushi, ta ce na amma da ya kama musu cikin aiki da suka yi tare da Majalisar Ɗinkin Duniya da Niger, kuma har ta zo da abukiya aikinta wanda ita ce za ta ɗauki wurin ita coordinatrice kin amma Majalisar Ɗinkin Duniya har lokacin ya zo. Ita wannan abokiyar aikinta ita ce directrice kin amma UNICEF a Niger, to ita ce za ta kama wannan wurin wannan bayan Allah har a sa har Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa wata sabuwar coordinatrice ko kuma ta sa wani sabon coordinator a cikin ƙasar mu Niger. Da fatan mu gani muna amfana da duka wasu ƙungiyoyi ko kuma wasu ƙasashe wanda muke cooperation da su. Da fatan kuma zan mu gani ƙarin gyaran alaƙa na diplomasiya da ma mu yi amfana da su tsakanin Niger da dukan ƙasashe kuma da dukan wasu ƙungiyoyi ko na cikin Afirka ko kuma na wajenta. Ƙasar Faransa, Emmanuel Macron a wani show da ya hito yayi amma ya yi bayani daga wurin da suke da makamashin nukiliyan su, inda suke aje bama-baman su na nukiliya, ba zancen makamashi civil ake ba. Ya hito yayi bayani ya ce Ya ba da umarni yanzu su ma su ƙara yin makamashin nukiliya da suke da fiye da wanda suke da bama-bamai kenan. Ya ce kuma daga lokacin nan, daga jiya nan, ƙasar Faransa ba za ta riƙa bayyana ma sauran ƙasashe ma yawan adadin bama-baman nukiliya da take da. Akwai yarjejeniya a duniya na cewa manyan ƙasashen da suke da nukiliya suna bayyana shi, to yarjejeniyar nan ta ƙare. A haka kuma ya ce shi ma za su riƙa yin harkan su a ɓoye, ba za su gaya ma kowa ba. Ya ce sababi ne na cewa yau in kana so a girmama ka, a respectan ka a tafiyan duniyar nan, dole sai ana jin tsoron ka. Kenan ya ce dole ne yanzu su ma su ƙarfafa ƙasar su Faransa da ya zamanto cewa suna da ƙarfin da za su riƙa ma kowa barazana. Wannan risala ce mai ƙarfi ga ƙasashen Afirka na cewa har yanzu muna dogaron wai wani ne zai kare mu, abu wanda a duka duniya ba zai taɓa yiwa ba. Ƙaramin misali, gashi mun gani bama nan da ake aika ma ƙasashen Larabawa, wanda sun yi dogaro ƙasar Amurka ta kare su, duk da cewa tana da base militaire a cikin ƙasashen su, bata kare su ba, sai ta je ta kare ƙaramar ƙasashen Yahudawa. Nan abu wanda ya kamata mu ma 'yan Afirka mu gane na cewa mu yi ƙarhi namu na kanmu, dan mu kaɗai ne za mu iya kare kanmu. Macky Sall da Majalisar Ɗinkin Duniya shikenan ya zama shine candidat na Afirka wanda zai jagoranci Secretary General na Majalisar Ɗinkin Duniya. Union African sun amince candidat cikin Macky Sall. Kenan ta yi mu iya gani idan an zo an yi zaɓen Majalisar Ɗinkin Duniya, idan ya yi sa'a ko kuma idan ya ba da haɗin kai na cewa zai yi abin da Turawa suke so, za a bashi shi ma ya shugabanci Majalisar Ɗinkin Duniya, tunda a yau kowa ya gani a duniya na cewa in akwai wata ƙungiya da bata da amfani, musamman ma wajejen ɗaukar decision na yaƙi ko kuma wajejen kare haƙƙin bil'adama, ita ce Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda gashi nan Amurka tana abin da ta ga dama, ta kashe shugaban ƙasa, ta kama shugaban ƙasa, ta shiga ƙasa, ta yi yaƙi, ta yi abin da ta ga dama, amma Majalisar Duniya ta kasa mata wani abu. Yau aikin Majalisar Ɗinkin Duniya shine kawai a can ƙasa wani tallafin lafiya da wani karatu da wani abu wanda kamata a ce kiman Majalisar Ɗinkin Duniya ya ma huce haka. Macky Sall dai candidat Afirka kenan a neman jagoranci ɗaukan kenan mukamin Secretary General na Majalisar Ɗinkin Duniya.